Wannan ya ce, don Allah ina son ƙarin bayani, ban san me yasa aka turo min tambayan ba, kila ta gaggawa ce, akan kasarun azahar da la'asar a lokacin azahar ko la'asar. To, idan yana kan tafiya zai iya kasarun azahar da la'asar a lokacin azahar. A malaman Malikiya na da sun tafi akan cewa sai in yana kan tafiyan ko jaddabi sayr ko a wato ko tafiyan takan kama, zai shiga jirgi, jirgin shi ƙarfe 1 zai shiga, an fara kiran boarding, zai iya haɗa azahar da la'asar sai ya je ya shiga jirgi ya tafiya. A koko yana cikin tafiyan sai lokacin azahar ya shiga, zai iya haɗa azahar da la'asar sai ya koma mota ya ci gaba da tafiya. A haka kuma akwai abin da ake cewa aljam'u suri. Wannan wata jam'i, wani nau'in jam'i ne wanda malaman Malikiya suka fi shahara da ita saboda girmama lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai su ce to zaka iya sai ka bari sai waqtul ishtiraki. Mun san waqtul ishtiraki, lokacin da azhar da la'asar duka lokacin su ne. To tunda raka'a huɗu ne ko na hadisin lokacin da inuwan komai ya kai tsawon sa daidai, to kaga lokacin azhar ne, lokacin la'asar ne a hadisin Jibril. To tunda kasur kuma yake yi, to sai ya azhar raka'a biyu, ya la'asar raka'a biyu, kaga yayi kowace a lokacin ta. Idan ya jinkirta yayi a lokacin la'asar saboda wato lalura na tafiya, shi ma dai duka jam'i ne, ya halatta, matukan yana cikin tafiya ɗin. Ya zama jam'in jinkirtawa.